Mun yi watsi da shigar Sanata Tambuwal a cikin jam'iyyar ADC. Dukkanin shugabannin jam'iyyar ADC na jihar Sokoto muka yanke wannan shawarar, musamman an shiga jam'iyyar ADC ta hanyar bumburutu, ta hanyar dodorido, domin ba a
Kalaman sakataren tsagin jam'iyyar ADC a jihar Sokoto kenan da ke kalubalantar sahihancin rajistar da tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce ya yi a cikin jam'iyyar. Rahotanni sun yi nuni da cewa rikici a tsakar gidan jam'iyyar ADC ya ƙara ƙamari ne bayan da tsohon gwamnan ya ayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC ta haɗaka. Sai dai ɓangaren jam'iyyar da Honorable Umar Faruk ke jagoranta ya yi watsi da shigar Tambuwal, yana mai cewa ba a bi doka ba da ƙa'idojin jam'iyyar wajen yi masa rijista. Sakataren ɓangaren Yusuf Alƙali ya kuma ce mutumin da ya wa Tambuwal rijista a matsayin mamba ba shine halastaccen shugaban jam'iyyar PDP ba.
Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto ne a tutar jam'iyyar ADC, domin da ni da shi mun yi party congress. Bayan mun gama congress wata 2 zuwa 3 haka, sai ya samu saɓani da uwar jam'iyya ta ƙasa. Ta yi replacement ɗin shi, ta cire shi, ta dakatar da shi dalili 2 zuwa 3. Ya ɗauko hanyar gurɓata jam'iyya, ya ɗauko hanyar yi ma kundin tsarin jam'iyya kutse. Umar Muhammad Faruk shine a ciyaman, ba Bello Isyaku ba. Mu ƙofar mu abu da take da duk wanda zai shiga jam'iyyar ADC shi zo ya yi bincike, shi isko mu, za mu gwada mai takardu da muke da su na hujjojin cewa mu ne ke ikirarin cewa mu ɓangaren mu ne adda jagorancin jam'iyyar ADC, ba wancan ɓangaren. Zan hannunta mai certified true copy wanda INEC ta hisowa na cewa Umar Muhammad Faruk shine shugaban jam'iyya, ba Bello Kigan ba.
Sai dai a martanin da ya mayar, shugaban jam'iyyar na wancan ɓangare Bello Isyaku Kigan ya ce shine sahihin shugaban jam'iyyar wanda hukumar zaɓe ta amince da shi, ya kuma ce uwar jam'iyya ta ba shi cikakken ikon jagoranci. A don haka yana kan bakar cewa shigar Tambuwal cikin ADC yana kan ƙa'ida.
A irin Tambuwal zaka dubi ka ce wai ya zo duk consultation ɗin da ya yi da wani abu da ya yi da national, duk abin da aka gare shi. Ya rasa sanin wanda a ciyaman na Sokoto. Ka duba kai an da hankali, in mai magana bai da hankali, kai mai saurare kai an wayin ka. Umar Faruk ko sadda an kasa shi acting chairman, an kasa shi. The reason why da aka sa shi acting chairman, saboda yan jam'iyya ta lokacin da abin da an musu babe a yi suspending ina akan national chairman shekara ta 21 shina chairman. Muka zo muka faɗa mai cewa lokaci ya ƙare, ya kamata ya sauka, wakati yana kuma ta arewaci. Ya ce a'a, Allah ya bari mu bari mu ba ƙara mai lokaci. Muka ce ba mu ƙara mai lokaci. Banci na mai wannan magana, ya ce to gaskiya zai dakatar da mu in ba muka ce ko ka dakatar da mu akwai kotu. Haka ko ta kasance, ya dakatar, ya suspend din mu akan mun ce sauka, mun ka ce kotu. To yanzu in mutum na ciyaman wannan acting, an ka ciyaman an ka koma mai sai shin acting chairman a aza shi.
Masu sharhi kan lamuran siyasa na ganin cewa idan wannan rikicin cikin gida bai samu warwarewa ba, hakan na iya yin illa ga jam'iyyar, musamman gabanin zaɓen shekara ta 2027. Dr. Ibrahim Baba Shatambaya malami ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto.
Idan har dai ita jam'iyyar tana so ta zama wata kafa ta wanzar da adawa domin ƙarfafa demokradiyya, to dole ne sai manya-manyan shugabanninta da kuma ma masu ruwa da tsaki sun yi duk abin da ya kamata domin su ga cewa sun kauda wa'annan bambance-bambance, wanda da yawa daga cikin wannan bambance-bambance wanda ke kawo baraka ya ta'allaka ne akan biyan buƙata na kai saɓanin biyan buƙata na jama'a. Saboda haka babban hanya da za a shawo kan wannan matsala ko kuma wannan baraka da wannan jam'iyya ke fuskanta a jihar Sokoto shine ya zama da cewa an muhimmantar da bukatocin jama'a saɓanin bukatocin 'yan siyasa.
Rahotanni da kuma bayanan masana na nuna cewa rikice-rikicen cikin gida na jam'iyyun siyasa kan yi tasiri wajen rage ƙarfinsu a zaɓe. Ɗaya daga cikin dalilan da Tambuwal ya bayyana cewa sun sa ya bar jam'iyyar PDP. Abin jira a gani dai shi ne ko shugabannin jam'iyyar ADC za su daidaita wannan rikicin cikin gida kafin wankin hula ya kai su dare, ganin cewa zaɓen shekara 2027 na ƙara karatowa. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.